Cikakken ɓatacce, halakakke. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Taken wannan hutuba tamu gabaki ɗaya mun tattare mun sa mata suna da alkhiyar wasallam. Mu sani, ‘yan uwa, lalle musulunci ya damu ƙwarai wajen amintu ababen yin su, ababen wani ɓangare na wannan al'amari kamar yadda muka je cikin larabci. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya yi kashedi ƙwarai ga al'ummar musulmi. Kada ku dinga ha'intar amanuka na abokantaka, na yarda da juna, na ɗalibtaka, na malintaka. Dukkanin waɗannan amanoni, Allah ya ce kada ku dinga ha'intar amanonin da take a tsakaninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Nasoshi daga cikin Alƙur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dangane da tsawatarwa da kada a faɗa irin wannan muguwar ɗabi'a. Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani daki-daki, filla-filla, haka a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyin Allah yake faɗi cikin hajji: inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafurin. Allah baya son mai yawan ha'inci, mai yawan cin amana, sannan kuma wanda ya zamo mai kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Allah baya son sa. Kenan duk wani maciyin amana ba masoyin Allah ba ne. Duk wani maciyin amana, duk wani maha'inci ba masoyin Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Ubangiji Allah ya ce: wa inna takhafanna min qaumin khiyanatan fambid ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son maha'inta, Allah baya son maciya amana. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya hane mu dangane da mu tsayawa waɗanda suke maha'inta, kada mu zama musu a matsayin garanto, kada mu tsaya musu a matsayin lauyoyi, kada mu tsaya musu a matsayin abin da suke so, kada mu tsaya musu su samu. Wannan siyasar mu ɗaya da shi, gidanmu ɗaya da shi, dukkanin wata alaƙa, matuƙar kasan maha'inci ne. Allah ya hana mu da mai garanto, ya hana mu da mu tsaya masa. Ubangiji Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Kuma kada ka tsayawa, kada ka zama lauya, kada ka zama mai tsayawa, mai marawa wanda yake ha'intar karan kansa, ka zama kana goya masa baya. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Lalle Allah Maɗaukakin sarki baya son wanda yake mai yawan ha'inci kuma mai yawan sabo. Ubangiji a wani gurin ya ce: ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya, faman yujadilu Allah anhum yawm alqiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ga kunan kaganku, wai kuna ba su kariya a nan gidan duniya saboda fatin ku ɗaya, saboda jam'iyyar ku ɗaya, saboda siyasar ku ɗaya. Duk yadda za ku so sai kun wanke su, sai kun ci mutuncin ba, sai an ƙaƙalo, an ƙago, an yarfa musu wannan sharri domin dai a kara wa'yancan maha'inta ɗin da ta tabbata cewa sun yi ha'inci. To Ubangiji ya ce: faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wane ne ya isa ya tsaya musu gaban Allah? Wane ne ya isa ya ba su kariya gaban Allah idan duk sun yi abin da suka yi a nan gidan duniya? Ka iya ba su kariya da duk abin da ka samu na bakinka, na dukiyarka, na waƙarka, na abin da kake da shi. Wane ne ya isa ya tsaya musu gaban Allah ya ba su kariya? Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wallahi babu su. Dukkanin wani alƙali, dukkanin wani lauya ya sani, dukkanin mai ba wani kariya ya san akan menene zai bashi kariya, ba akan komai zai bashi ba, sai akan gaskiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani a gurare da dama. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ya ba da misalin wasu mata guda biyu waɗanda mata ne na matar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam da kuma matar Annabi Lut. Allah ya ce: kanata tahta abidaini min ibadina.
Su matan guda biyu suna ƙarƙashin bayin Allah salihai nagartattu, annabawan Allah. Fa khanatahuma, sai matan biyun suka ha'inci wannan mazajen nasu. Nau'i ne na ha'inci, nau'i ne na cin amana. Me Allah ya tanadar musu? Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Wannan salihan bayin, wannan annabawan ba za su iya tsinana musu komai ba, ba za su iya ba su wani abu da za su kare su gaban Allah ba. Kuma za a ce su shiga wuta tare da masu shiga a gidan alkiyama. Duk wani wanda kake jin zai kare ka da kuɗinsa ko dukiyarsa ko mulkinsa ko wani abu, wallahi ba zai iya kare ka ba matuƙar ka ci zarafin masu zarafi, ka ci mutuncin masu mutunci, babu wanda zai iya kare ka gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Allah baya shiryan kaidin maha'inta. Duk wani mai kaidi, duk wani maha'inci, lokaci ne zai zama kamar ba a yi ba. Ina maha'intan suke a ɓangaren tarihi? An yi su sun shuɗe, ba ka jin su, ka manta su. In ba a ɓangare na ilimi ba, ba ka jin an ambato ire-irensu. Allah ya kiyashe mu da cin amana da ha'inci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake nunawa wannan ɗabi'a ta cin amana da ha'inci. Yahudawa aka samu aka sani da irin wannan warware wannan alkawari da aka ɗauka tsakaninsu da Allah. Mutum ya zama cikakken munafiki ne. Wa man dukkanin waɗancan alƙurunul mufaddala, to za wasu mutane za su zo maciya amana, ba su da amana a tattare da su, ba ka da amincin ka ba su wata amana a tattare da su, sai sun ci maka wannan amana izuwa ƙarshen wannan hadisin. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yunsabu li kulli ghadirin liwa, dukkanin wasu maciya amana za a sanya musu tuta ranar alƙiyama. Yuqalu hadhihi ghadratu fulan ibn fulan, a dinga cewa wannan ita ce ko shine cin amanar wane dan wane da ya ci amanarsa a dukiya kaza, da ya ci amanarsa a addini, da ya ci amanarsa a amanar zance, da ya ci amanarsa a ɗalibtaka, da ya ci amanarsa a kaza da kaza. Li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Don haka ‘yan uwa musulmi mu sani wannan mummunar ɗabi'a ce ta cin amana. Mummunar ɗabi'a ce mutum ya zo ya ci amana tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, tsakaninsa da ubangijinsa, tsakaninsa da karan kansa ma ya ci amana, tsakaninsa da al'ummar da yake ɗauke da ita ya ci amana. Wannan ba ƙaramin ɗabi'a ba ce, mummunar ɗabi'a ne. Kai dai kawai in dai cikinka zai amsa, za ka ƙoshi, za ka sa sutura mai kyau, za ka gamsu, za a baka komai, za a baka dukiya, to ba komai ba ne don ka ci amanar kanka, don ka ci amanar al'ummarka, ka ci amanar addininka, wannan ba komai ba ne a tunaninka. To wannan ba cikakken musulmi ba ne. Ubangiji ya ce wallazina hum li amanatihim ko wa amanatihim him wa ahdihim ra'un. Muminai su ne waɗanda suke kiyaye amanonin da aka ba su. Amanan nan, ‘yan uwa, da muke magana kala-kala ce. Amana ta farko da ake magana ita ce amanar addini. Ya ka kiyaye tsakaninka da mahaliccinka? Ya ka kiyaye abin da aka baka amana na ka tsaida cewa za ka bauta Allah shi shi kaɗai, za ka yi ibada wa Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai? Ka kiyaye wannan amanar ko baka kiyaye ba? Amana tsakaninka da ɗan uwanka musulmi amana ce. Ya baka amanar dukiya, dole ka kiyaye masa. Ya baka amana ta zance, sirri ne tsakaninka da shi, dole ka kiyaye masa wannan amana. Amana ta al'umma da Allah ya sa ka zamo sananne a ɓangaren da ka zamo, malami ne ka zamo, ɗan siyasa ne abun koyi bisa kyakkyawa da kake yi, attajiri ne da aka baka amanar yadda, to dole ka kiyaye wa al'umma wannan amana. Wasu idan cewa kai si nan za su, idan cewa kai su koma nan haka ba, ka ci amanar addini. Shine ƙoƙarin yaƙar dukkanin wasu wai kai da kake wannan maganar wa malamai, nawa ka taɓa bashi a matsayin kuɗin da zai karantar da kai addini? Kai yake wa aiki? Kana da kuɗin da zaka bashi? Wallahi al'azim, babu wata gwamnati da ta isa ta iya biyan wani malami a cikin ƙasar nan da abin da yake karantarwa. Yau ina ma take yi?
Yadda kake son jin son kuɗi da jin fantamawa, haka su ma suke so. Za su fita kasuwa kuma za su zo su karantar, za su zo su yi maka kutuba, watakila haka yi gunaguni ba a zo da wuri ba. Ka je kasuwa, shi ma ya je kasuwa. Gosulan da ya riƙe ka shine ya riƙe shi, zai zo ya maka kutuba, kai kuma ba za ka iya kutuba ba. In kwa ka ce za ka iya, to za a yi baragada. Lokacin da ake ganin ƙimarsu shine lokacin da an yi rasuwa, limamu wai gatan gawa. To ashe an san yana da rana, ashe an san idan ba a yi wannan gawar sallah ba, an san me aka tanada. Ashe an san da waɗansu ne za su zo su yi sallah, za a yi, amma kai ka sanya za a bubburga wannan sallah ɗin. Nawa ne suke sallah amma suna ne a baka? Ko ƙaƙi ko kaso, in dai kai musulmi ne, ba za ka taɓa yaga riga a yi a yaga da kai da malamai ba. Wallahi dole ɗan juma ne da ɗan jumai, musulunci da malinta a tare suke. Abinda wasu wawaye ba sa fahimta, idan aka ce maka malami, a tunaninka to dole ne ya zama ma'asumi, dole ne ya zama kada ya sake wani aiki na kure da muke ganin sa yana yi. Wa ya gaya maka? Malaman farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma'asumai ba ne, suna yin abubuwan da su ma na laifi ne, amma suna tuba. Yau ya kai dan malamanka a yau a tunaninka sun yi ba daidai ba, ka hau ka dinga cin zarafinsu da yagawa irin wannan? Wallahi kai da babanka ka san ba za ku iya wannan aikin ba. To dan me ba za su ci alfarma wannan rigar ba? Ita rigar santsi ne da ita, idan Allah ya yafa wani zaɓi ne ya ɓoshi. Ka kula da kyau, kada wajen cewa za ka zagi wancan ko kuma za ka nuna fushin da wani malami ya maka, ka zagi abin gabaki ɗaya. Babu wani ɗa nagartacce ɗan albarka da zai ɗauki wannan hanya kuma ya albarka. Ka duba tarihi, ya waɗanda suka yi wannan yaƙin ya suka ƙare. Duk ƙarshen mai irin wannan ba za ka samu ƙarshen sa yi kyau ba. Idan har ba ka yi wa malamanka addu'a, musamman a irin wannan ƙasa da muke ciki ta Najeriya, wai addinin musulunci ake yi ne? Daga bitalmalu ake ba su? Ko kuma kana da wani tsari a masallatanka ko a society na unguwa da ka ce ka sa musu wani monthly salary da kake ba su? Waye zai haka? Sai ma zagi, sai ma cin mutunci, sai kaza, sai kaza. Wannan ta sa dole su ma suke nema domin su kare mutuncinsu, amma a hakan ba su kuɓuta ba. Dab da zan hau hutuban nan ake turo min wani video clip na wani kare cikin karnuka, na wani wulaƙantacce, wani kwashashen albarka a tattare da shi. Ya tsaya ya kafa wa kansa kamara, yana zambo, yana waƙe, yana cin mutuncin ɗaya daga cikin malumman da suka wahalar da lokutansu, suka sarayar da rayukansu a lokacin fitinar Boko Haram. Wallahi bawan Allah nan, Profesa Isa Ali Pantami, idan ka san abin da ya maka a baya, ba kowa ba ne da kuɗi za a bashi ya yadda ya fito irin wannan abin da ya lokacin da ake fitinar. Dama kuma Allah ya jarabce shi ya fito daga ɓarayi na abin da ya shafi malinta. Bawan Allah ne da a zahirin abin da ake gani, zahirinsa zahiruhu salah, abin da ka ce na baɗini da kaza da kaza, ina da laifi a baɗini, kana da laifi a baɗini, to waye kai ka bincike cikin baɗini? Idan al'amari ne na abin da ya shafi kana cewa abin da kake so na siyasa ko wani abu makamancin haka ba daidai ba, ka duba kai abin da kake so ka kwarzanta naka kwarzan da abu ayyuka da yayi, amma ba a ta'anu fi shakhsiyya ba, ba zagi ko kuma suka cikin shakhsiyar mutum ba. Wannan dabbanci ne, wannan rashin hankali ne cikin al'umma. Kuma da irin wannan al'umma ba za ta je ko ina a cikin inda ta nufa ba. Amma sai bango ya tsage kadangare ke samun inda zai shiga. Yau bawan Allah nan Prof, da a ce waɗanda suke ‘yan uwansa malamai sun mara masa baya, abin da nake nufi da mara baya, sun gamsu da abin da yake ƙoƙarin yi, ko da alal aƙalli ba su ce a yi shi ba, alal aƙalli ba su nuna cewa za su fito su yaƙe shi ba kamar yadda wasu muka ga ɗaiɗaiku. Wannan karan da bai samu damar irin wannan wulaƙancin da munanan kalmomin da ni da na fara ji ban iya jiya ta ba. Mamaki ne ta yi, ina cikin mota kafin na zo, yanzu al'umma hatta kai irin haka.
Ai wannan cin mutuncin da ƙazafi da wannan furicin kuma a ji a ji daɗi, watakila hai ai raha ai dariya a tura wani. Wai me laifinsa? Saboda mun haɗa hanya da shi a siyasa, saboda ya shigo ɓangarenmu. Ok, before ya shigo ɓangaren ku na kirki ne kenan. Kafin ya shigo wannan tunanin na kirki ne kenan. Ka ɗauki bayansa. Bawan Allah nan an jarabta shi a zahirin da ake ganin duniyancin ne. Kama shi akan abin da kuka ce yayi ba daidai ba. Shekara nawa yayi yana muku aiki a ƙasar? Kusan shekaru 8 zuwa sama da haka. Ku binciko ku kama shi a nan mana. Me yasa sai aje ana suka cikin at-ta'nu fi shakhsiyya? Ashe ba mu muke cewa wannan shugabannin sun kai intaha wajen rashin mutunci ba, sun kai aikin ba daidai ba, muna buƙatar nagartattu su shiga ciki? Ashe dama haka za a yi wa nagartattu ɗin a zahiri? Ashe dukkan wanda yake tunanin ya shiga, idan kun haɗa hanya da shi a cikin siyasa, kana da wani jallayin da kowane ne sai ka keta shi? Wannan yake alamta maka ba Fantami kaɗai ba, idan wani annabi ne ya zo ya ce ga tsarin da za a yi na siyasan, wallahi sai an zage shi a al'ummar nan. Sai mutane sun nuna inda ya haɗa hanya da godfathers nasu, iyayen gidajensu a siyasa, to sai sun yaga shi, sai sun keta shi, sai sun keta alfarmarsa. Me yasa? Saboda wa'yancan iyaye gijin nasu sun mai da su ɗagutansu. Na'am, ɗagutu. Ba su yadda su saba musu ba, sun fi yadda su raba gari da kowa akan menene? Akan watakila maslahar da ake ganin ta ita ce daidai a addini. Amma duk ba wannan ba ne abin mamaki. Idan ɗan duniya wanda mawaƙi wanda yake maroƙi ya shahara da irin haka, idan yayi ba abin mamaki ba ne. Wanda yake mai addini, ɗalibin wannan bawan Allah, an daɗe kai ma ana ganin ka a wannan harkar, a zo ana kutuntuma ashar, kana jin daɗi, kana raha, kana murna, wai saboda ai kun haɗa siyasa. Amma a da kuma kana yabansa, kana a fito irinsu su ake nema. Me damuwarsa? Kawai saboda ya haɗa hanya da waɗanda suke iyayen gijinka, ba su zama maka ɗagutu ba kenan? Damuwarsu kawai don menene za a haɗa gari, bai fito a nan ba ya fito a can. Don haka a zage shi mu ji daɗi, a gaya masa komai mu ji daɗi, a dinga siffanta mutum mahaddacin ƙur'ani, masanin shari'a da ƙwaya, da kalmomin ba za su ji daɗin ji ba. Wai me damuwarsa? Ya fito harkar siyasa saboda ya ce a zo a gyara. Kuma a duniyancen nan ba anakallahu kaɗai ba ne, yana da cikakken shaida cewa ya iya wannan ɓangaren, kuma kun gwada shi, kun ga, kun jinjina ya yi. Bari ma abin da ya samu na yabo nawa ne suka samu? Yanzu idan da zan kulla masallacin nan in ce wa amanar al'umma ne wannan, a nan ƙasar fa vice president aka samu, cikakken rantsatsen dakakken pasto ne fa lokacin Muhammadu Buhari. Wa ka taɓa ji a cikinsu ya fito yana kumfar baki? Wa ka taɓa ji a cikinmu ya fito yana suka? A'a, sai namu. Namu ne bai iya ba, namu ne ba za a samu ci gaba a tattare da su ba, amma su nasu gum za ka ji al'amari shiru. Amma idan namu ne, da mu da kai za a haɗu domin a zage shi, domin a nuna bai iya ba. Wannan ba daidai ba ne cikin al'umma. Lalle sai mun yi wa kanmu karatun ta nutsu. Irin haka dole zai nuna waɗanda suke da shirin tunani mai kyau dole su ja baya, domin ga irin yadda ake ƙazantar da al'amarin. Babu wanda ya fi ƙarfin zagi, babu wanda ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa, wai fa ba don komai ba saboda ya ce bari a fito mu gwada a gyara. Cewa a fito a gwada a gyara shine laifi? Shin dama haka siyasan take a tunaninku? To tir da irin wannan siyasa, tir da irin wannan siyasa. Amma tir da zami da ita, tun da har muka yadda muka ce larura ta ba mu dama a mulke mu da wannan tsarin constitution na demokradiyya, to kuma dole ka yi haƙuri a samu nagartattu ɗaiɗaikun da za su shiga su gyara. In ba haka ba, ɗauke-ɗauke yanzu aka fara shi, zub da jini yanzu aka fara shi. Dama su waɗanda suke asararru ba nagartattu ba, abinda suke so a koda yaushe kada waɗanda suke da nagarta su zo domin gyara wannan al'amari. Amma in ba haka ba, menene amfanin wannan al'amari? Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya farkar da mu daga wannan dogon bacci da muke yi. Amma shakka ka sani, shi naman malamai guba ne, naman malamai guba ne.
Ba ka ci ba, ka jira ka ga ƙarshen ka, ka jira ka ga yaya Allah maɗaukakin sarki zai yi da kai, matuƙar baka tuba ka daina wannan al'amarin ba. Ba ma'asumai ba ne, suna laifi, amma kuma suna da riga alfarmar da Allah ya yafa musun da dole sai ka yi taka tsantsan wajen mu'amala da ire-irensu. Allah ya ganar da mu. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma man arada biladana bi khairin فوفقه بكل ما تحب وترضى, ومن أراد بلادنا بشر فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.